Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. To kamar yadda yan uwa, musamman yan uwa mata waɗanda suke damuwa da al'amarin 'ya'yansu, duk uwa zaka ga tana damuwa da al'amarin 'ya'yanta musamman akan abin da ya shafi ilimi. Za su ce maka, malam, yaron in ya je makaranta ya dawo bai gane karatu. Malam, ya kamata a riƙa ba da maganin laƙani na karatu. To a karan farko abin da nake so in magana a kai shine ke uwa ki sa ido da sosai akan 'ya'yanki, ki gane yanayin irin wasa. Akwai yaran da suke jarabtuwa da wasa mai tsanani, to sai ki ƙoƙari ta yadda za ki rage masa wasa, ki kuma haɗa shi da wasu abubuwa wanda za su riƙa amfanarsa. Sannan sai a riƙa sama masa lokaci, kar ya riƙa zamantowa baya samun lokacin da zai riƙa kwanciya yana bacci. Ya kamata a samar masa wani aiki wanda ba zai gagare shi ba, kuma sannan a sama mai lokacin da zai riƙa bacci domin ƙwaƙwalwar ta riƙa samun hutu. Wannan yana da kyau. Ƙwaƙwalwa wato ƙwaƙwalen yaran mu garau suke, gagauriya garau, ba abin da ke cikinsu. Inda za ka gane haka shine duk yaro da ya taso a gidansu za ka ga ya taso ne da maganar 'yan gidansu. Idan gidan Hausa ake za ka ga ya tashi yana Hausa, in Fillanci ake za ka ji ya tashi yana Fillanci, in Turanci ake, Larabci ake, duk abin da aka tashi ana yi ana faɗa masa yau da kullum za ka ga da shi zai tashi. Idan ana ashar ana zagi a gidan za ka ga yaro ya tashi yana zagi. Idan ana maganganu masu kyau ɗabi'u haka da yaro zai taso. To yaro yana tasirantuwa ne, yana karantuwa ne da shi sa aka ce iyaye su ne makarantar farko a wajen yaro. Saboda haka duk yaron da yake da irin waɗannan matsaloli na rashin ganewa, na rashin fahimtar, to akwai abubuwa guda uku wanda za a ba da, wanda za a riƙa dafa masa shi ya riƙa sha da safe kafin ya ci komai, ya zamanto shi ne abincin da zai ci na farko a cikin cikin shi. Abubuwa guda uku, kai ba ma yara ba har manya, akwai wasu manya da za ka ga ba sa fahimta, ga suna ƙoƙari amma ba sa fahimta. Wannan haɗin zai taimaka. Abubuwa na ce guda uku. Na farko za a samu na'ana'a, za a samu habbatus sauda, sai na uku za a samu zuma. Ga yadda za a haɗa. Misali yaro in bai wuce shekara 4 ba, za a ɗibi na'ana'a kamar ɗan damƙi haka, idan ganye ne ɗan damƙi haka kaɗan, sai a zuba a tukunya. Sai a ɗibi habbatus sauda, in 'ya'ya ce a ɗibi cokali ƙarami, in gari ne a ɗibi cokali ƙarami, sai a haɗa. Sai a zuba ruwa kofi ɗaya, sai a tafasa shi ya dahu sosai kamar yadda ake dafa shayi. To in an dafa sai a tace, sai a sa zuma cokali ɗaya babba, sai a juya ma yaro ya sha kafin ya ci abinci. Shi ne zai zamanto abincin shi na farko a cikin ciki. To wannan haka za a ci gaba da yi kuma a yi ta maimaitawa. Ba wai kawai za a yi kwana 5 sati ɗaya, a ci gaba ya zama ya shiga cikin jikin shi. Za ku ga yadda yaro ƙwaƙwalwar za ta buɗe kuma zai riƙa fahimta bi iznillahi rabbi, har babba har manya duk za su iya yin wannan haɗin. Sannan ya zamanto an maimaita shi kamar yadda na faɗa, a riƙa tardadawa, a riƙa maimaitawa yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum. Banda wannan kai lafiyar jikin yaron ma zai ƙaru. Kai ma babba in kana yi lafiyar jikinka za ta ƙaru. Kai ko ba komai ko ba rashin fahimtar karatun, wannan haɗin idan ana yin shi ana amfani da shi, akwai cututtuka da dama wanda ba mu san da su a cikin jikunanmu. Wannan haɗin zai cure, zai wanke su insha Allahu. To Allah ya sa a dace kuma Allah ya sa a haɗa, Allah ya ƙara ma yaran mu hazaƙa.